الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau Talata 29 ga watan Jumada Thani, hijira tana da 1443, wanda ya dace da 1 ga watan biyu, miladiya tana da 2022. Za mu shiga darasin littafin Risala, shi ma muna kusa da farko ko? Ina muka tsaya?
Wa'lam.
Walam anna khairal qulubi kai an
البائس الرسل إليهم.
Yawwa, ai mun yi darasi biyu ne. Mun yi darasi biyu ne, alba'isir rusul. Ai mun shiga babu matan diku bil alsina ma ko?
Mun yi darasi.
Yawwa. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Aha. Alba'isir rusul ilaihim. Allah shine mai aiko manzanni ilaihim zuwa ga ainihin bayin shi, li iqamatil hujjati alaihim, saboda tsaida hujja a kansu. Allah ya aiko manzanni ne saboda ainihin ranar tashin kiyama kowane al'umma ainihin manzansu da Allah ya aiko musu zamo hujja a kansu na cewa an aiko musu sun ƙibi ne. Sun makatamar risala kuma fa kar ku manta muna karanta babin nan babu matan diku bihil alsinatu wa taqidul qulubu ne. Duk abin da ka ji a nan wajibi ne imani da shi. Dole ne ka yi imani da wa'annan abubuwan saboda shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Sun makatamar risala, sannan Allah ya cika manzanci wani zara da gargaɗi wani nubuwa da annabci bi Muhammadin da annabi Muhammad nabihi sallallahu alaihi wasallam, annabin shi tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Faja'alahu akhiral mursalina, Allah ya sanya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zamo shine ƙarshen manzanni, bashiran mai bishara, wa nadhiran mai gargaɗi, wa da'iyan mai kira ila Allah zuwa ga Allah bi iznihi da izinin Allah, wa sirajan kuma shi manzo Allah fitila ne muniran mai haske, ma'ana kawan fitila ne, addinin shi kawan fitila ne mai haske wanda in ka bi shi zai kai ka hanyar shiriya ko kuma zai sadar da kai zuwa wajen tsira. Wa anzala alaihi kitabahu, Allah ya saukar da littafin shi alhakima mai hikima alaihi ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa shara bihi dinahul qawima, Allah ya bayyanar da addinin shi tsayayye bihi da zuwan annabi. Wa hada bihi siratal mustaqima, kuma Allah ya shiryar da tafarki madaidaici bihi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha, kuma lalle tashin kiyama mai zuwa ne ba kokanto cikin zuwanta. Wa anna Allah yab'athu man yamutu, Allah yana tashin wanda ya mutu, kama bada'ahum ya'uduna, Allah zai mai da su kamar yadda dacen ba su ya fare su. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala ba'afa li ibadil mu'minina alhasanat, yana lunnunka kyawawan aiki ga bayin shi mu'minai. Wasafa lahum bit tawbati an kaba'iri sayi'at, kuma yana rangwanta musu an kaba'iri sayi'at manyan zunuban su, bit tawbati saboda tuba, an sun tuba Allah zai yafe musu manyan zunuban su. Sannan wa gafara lahum sagaira, Allah yana gafarta mu ko ya gafarta musu ainihin ƙananan zunubai bijitina bil kaba'iri da nisantan manya. Kaga kuwa yi dama Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum. Yawwa, waja'ala man lam yatub, kuma Allah ya sanya duk wanda bai tuba min al-kaba'iri daga manyan zunubai ba, sa'iran ila mashi'ati, zai koma zuwa ga mashi'ar Allah yadda Allah ya so zai yi da shi. Saboda me? Saboda inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta in an yi shirka, mutum ya mutu akan shirka, to wannan tabbatacce wuta za shi, Allah ba zai gafarta mu ba. Amma Allah yana gafarta ma duna zalika, duk zunubin da yake ƙasa da shirka liman ya sha'u ga wanda ya so. Saboda haka girman zunubi baya kafirta mutum. Kaga wannan duk muna karanta aqidan Ahlus sunna wal jama'a. In ka je kamar mu'tazila, ka je kamar aqidan khawarijawa, zaka ji suna cewa ai girman zunubi zai kai ainihin mutum ya kafirce, kuma ba zai yiwu ayi wa mutum afuwa ya je da zunubi wa sauransu. To wannan duk ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna muna nan a ainihin abin da waɗannan ayoyi suka tabbatar.
Na'am.
Wa man aqabahu binarihi, duk mutumin da Allah ya mar uquba ya mar azaba da wutarsa, akhrajahu, Allah zai fidda shi mina daga wutan bi imani, saboda imanin da yake da shi, fa adkhalahu bi jannatahu, kuma Allah zai shigar da shi aljannan shi bihi saboda wannan imanin. Kaga ya nuna duk mai imani ba zai dawwama a wuta ba. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan, duk mutumin da ya aikata alkhairi ko da kwatankwacin kwayan gadagi ne, ya rahu zai gan shi.
Wa yakhruju minha bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam man shafa'a lahu, shine fa'idin yakhruju.
Na'am.
Man shafa'a lahu, wanda manzo Allah ya masa ceto, min alil kaba'ir, daga mabota manyan zurbai, min ummati, al'umman shi, to irin wannan ya khuruju zai fita minha, daga cikin wutan, bi shafa'atin nabi, da ceton annabin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda annabi ya ceta, dalilin wannan ceton Allah zai fidda shi daga ainihin wuta. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala kar khalaqa aljanna, ya halicci aljanna, fa adda, ya tattale ta, dara kuludin, gidan da umma, li awliyaihi, ga waliyan shi, masoyan shi. Wa akramahum fiha, kuma Allah ya karrama su a cikin aljanna din, bin nazri ila wajhil karimi, da dubi zuwa ga zatin Allah mai daraja, zatin Allah mai karamci. Kaga nan ma akwai firkan da suka nuna cewa kwata kwata ba zai yiwu a ga Allah ba. Ai ya ce la tudrikul absar, kuma ya ce Annabi Musa lan tarani. To amma Allah ne ya ce wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Saboda haka Ahlus sunna sun tafi akan a duniya mutum ba zai yi ga Allah ba, amma an je lahira nasi ya tabbatar za ga Ubangiji.
Na'am.
Aha. Wa hiya allati ahbada minha adama nabiyahu, kuma wannan aljannan fa ita ce aljannan da Allah ya saukar da Annabi Adamu, annabin shi, wa khalifata, kuma khalifan shi, ila ardi, zuwa ga kasan shi. Wannan fa duk yana banke wasu firak ne, dan akwai firak din da suka nuna wai aljannan ba a halicce ta ba, saboda yanzu ba bukatan ta, sai lokacin buƙata ya zo sannan Allah zai ce kun, sai aljanna ta kasance, sai ya tura. Ba haka ba ne. Duk wannan akwai firar wanda suka nuna haka. Wutar ma babu, aljannan ma babu, Allah baya bukatan wani tanaji waye waye, kawai ai kun kai kunu ne kawai, sai lokacin ya za a ce kun aljanna, kawai shikenan sai a dura.
Na'am.
Aljannar tana nan.
Na'am.
Ita ce ma aljannar da Allah ya saukar da Annabi Adamu, annabin shi, wa khalifatu, khalifan shi, ila ardi, zuwa ga kasan shi.
Na'am.
Bima sabaka fi sabiqi ilmihi, kuma Annabi Adamu me yayi? Ya ce ba wani laifi, bima sabaka fi sabiqi ilmihi kawai. Saboda abin da ya riga ya a marigayin ilimin Allah, dama Allah a ilimin shi ya riga ya cewa zai halicci Adamu, zai sa shi aljanna, zai ce kare ci taciya, kuma zai ci din, kuma a fidda shi. Duk wannan abubuwan kawai yana tafiya ne kamar shasha ne na TV, an riga an gama fim din, kawai an saka yana tafiya ne.
Na'am.
Dama ya gudana a ilimin Allah. Kar ka yadda kai tunanin Annabi Adamu ai yayi laifi ne, yayi kaza, yayi kaza, wannan dama kaddara ce ta tafi akan haka. Shi yasa yake bima sabaka fi sabiqi ilmihi.
Na'am.
Wa khalaqan nara, ka san malamai suka ce akwai abubuwan da in Allah ya faɗa, kai a matsayinka na ƙarami dole kai ladabi. Kaga Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. To in ba kai ladabi ba, kace za ka yi wani rashin kunya ko wani abu a nan, kaga Allah ne yake faɗa, to kai dole kai ladabi a wannan gurin. In ba kai ladabi ba, ka nuna Annabi Adamu ma kaza kaza, shi ma ba ka, shikenan sai ka tafi wani waje. Shi yasa nan ma yake bi ma sabaka fi sabiqi ilmi, kar kai wani binciken dan me yaci, dan me kaza kaza, a'a, dama ya riga a ilimin Allah cewa zai ci, za a fidda shi, kuma zuwan shi zai zama alheri, dan in ba saukar da shi ba ina za a same mu? Ka gani? Wa khalaqan nara, Allah ya halicci ta, fa adda dar khuludin, ya tattale ta ta zamo gidan dawwama, liman kafara bihi, ga duk wanda ya kafirce wa Allah, wa alhada fi ayati, ya taurin kai cikin ayoyin Allah, wa kutubihi, da littafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah. Waja'alahum, Allah ya sanya ‘yan wutan mahajubina, abin shamikan cewa an ru'uyatihi, daga ganin Ubangiji. Allah yana cewa kalla innahum an rabbi yawma idin lamahjubun. Kaga kenan tunda har akwai wanda za a hajjabi a ce ba za su gan shi ba, kaga akwai wanda kuma ba hijabi za su gani din kenan. Kaga a nan mafhumi zai tabbatar, can mantuki ya tabbatar. Wa anna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji yawmal qiyamati, zai zo wanda ya dace da shi ranar tashin kiyama. Wasu na tawili ce lamarin shi zai zo, amma Imam Malik ya ce ana karanta irin wayannan mutashabihat din ne a zahirin su, a maida ainihin hakikanin su zuwa ga Allah, wal kayfu majhul kawai.
Na'am.
Wal malaku, da mala'iku, saffan saffan, sahu sahu, da arjil umami, domin bujiro da al'umma. Dama suna cewa wai menene, wai a ta'awilu a alam, a tafwidu aslam.
Eh, tawili, mai tawili ya fi ilimi, amma kuma mai tafwidi ya fi zaman lafiya. Kawai ka fawwada lamarin zuwa ga Allah ka zauna lafiya.
Mai tafsir kan ne sai ya fasara jaran kun wasu safar. Yace hadhihi al-aya wa amsaluha sakat anhu salafu salih.
Shikenan, shine kawai yadda ka gan su ka karanta su haka, ka mai da ainihin hakikanin su zuwa ga Allah ka huta. Wannan tafwid kenan, sheka lamari zuwa ga Allah. Wal malaku, da mala'iku, saffan saffan za su zo sahu sahu da arjil umami, domin bujiro da al'umma, wa hisabiya da yin hisabiya ga al'umma, wa uqubatiya da yin uquba ga al'umma, wa sawabiya ga sakamako da wanda ya cancanci sakamako. Wa tudawul mawazin, in aka zo za a aza ainihin ma'aunai na aiki, liwazni amalil ibadi, domin aika auna aikin bayin Allah. Fa man saqulat mawazinu, wanda ma'aunin aikin alkhairin shi yayi nauyi, fa ulaika humul muflihuna, wa'annan su ne masu rabbanta. Wa yutawna sahifahum, sai a zai ke musu da takaddun aiki amalin na aikin su. Fa man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka zai ke mar da littafin shi ta hannun daman shi, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a mar hisabi hisabi mai sauƙi. Wa man utiya kitabahu wara'a zahrihi, wanda aka zai kemar littafin shi ta bayan bayan shi, fa ulaika yaslawna sa'ira, wayannan su ne za su konkonu a wutan sa'ira. Tun daga farko ma, daga karɓan takardar an san kowanne inda za shi, dan kowa dole a gaban Allah, Allah zai bashi littafin shi, a bashi a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan sirada, lalle siradi haƙun gaskiya ce, yahuzuhul ibadu, bayi za su ƙetare. Yahuzuhu ne ko yajuzuhu? Yajuzuhu ya fi kyau. Yajuzuhul ibadu, bayi za su ƙetare siradi bi qadri amalihim, gurgudan ayyukansu. Fana juna, akwai masu tserewa akan siradi din wanda in su hau za su samu su ƙetare. Kuma mutafawituna, su ma suna masu ainihin rigar juna, fi sur'atin najati, cikin gaggawan tsira alaihi akan shi. Wani zai ƙetare kaman walƙiya, wani kaman sukuwan doki, wani kaman kaza, wani kuma yana jan ciki ana yayyaga shi amma zai samu ya wuce, wani kuma zai fada cikin wutan jahannama. Allah ya kare mu.
Amin.
Min nari jahannama, kuma shi ainihin siradi daga wutan jahannama ne, ma'ana kaman kadarko ne da aka shimfiɗa shi akan wutan jahannama, wanda ainihin zai fada sai ya fada daga nan. Wa qaumun, akwai mutanen da au baqadhum fiya amaluhum, aikin su zai kifa su fiha cikin ainihin wutan jahannama akan siradi din. Wal imanu bi hawdi rasulillah, kuma tsaya Ci gaba.
Ci gaba.
To, wal imanu bi haudi rasulillah, haka nan da imani da tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda taridu ummatu, al'umman shi za su tuzgo wannan tafkin, la yazma'u man shariba minhu, duk wanda ya samu ya sha daga wannan tafkin ba zai ƙara jin kishi ba. Wa yuzadu anhu man baddala wa gayyara. Ana kore duk wanda ya canza addini wa gayyara, da wanda ya jirkita addini, za a kore shi anhu daga ainihin kan tafkin ainihin alkausar, ba zai sha wannan ruwan ba. Alhamdulillah. La samu dace.